Zubar jini ga mace mai juna biyu wata alama ce, wannan alama ba al'ada ba ce. Zubar jini a lokacin juna biyu na daga cikin abubuwan da ke tayar da hankulan mata da iyalansu, kuma fahimtarsa na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar uwa da kuma jariri. Zubar jini a lokacin juna biyu na nufin fitowar jini ga mace mai ɗauke da ciki a watannin farko, tsakiyar wata ko kuma ƙarshen watan ciki. A wasu lokuta yana iya zama kaɗan kuma ba tare da matsala ba, amma a wasu lokutan yana iya zama alamar hatsarin da ke buƙatar kulawa ta gaggawa. Akwai bambance-bambance da dama da suke bambance zubar jini mai ɗauke da matsala da kuma wanda ba shi da matsala. Zubar jini kaɗan a farkon makonnin ciki na iya faruwa sakamakon canjin hormones ko kuma mannewar ƙwayar ciki a mahaifa, kuma sau da yawa ba shi da haɗari. Amma idan zubar jini yayi yawa ko ya zo tare da ciwon ciki mai tsanani, zazzaɓi, kasala sosai, yana iya nuna alamar matsala mai ɗauke da haɗari. Daga cikin dalilan zubar jini akwai dalilai marasa haɗari kamar implantation bleeding, canjin hormone, jima'i ko kuma sauyin mahaifa. Akwai kuma dalilai masu haɗari kamar ciki a wajen mahaifa, zubar da ciki, matsalar placenta, kamuwa da cuta ko kuma ɗaukar jarirai fiye da ɗaya. Alamomin da ke nuna haɗarin zubar jini sun haɗar da zubar jini kai tsaye, ciwon ciki, kasala, bugawar zuciya da sauri da kuma zazzaɓi. Idan ba a kula ba, zubar jini na iya haddasa barazanar zubar da ciki, cutar placenta ko kuma rashin jini ga uwa. Daga cikin hanyoyin kariya akwai: da zarar mace mai juna biyu ta ga jini ko kaɗan ne, yana da kyau ta tuntuɓi likita. Idan jini ya yi yawa ko kuma yana tare da zafi, dole a gaggauta zuwa asibiti. A taƙaice, kowane irin zubar jini a lokacin juna biyu abu ne da bai kamata a yi watsi da shi ba. Duk da cewa wasu ba su da haɗari, shawarar likita ita ce hanya mafi aminci domin kare uwa da kuma jaririnta. Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.